Wani gajeren labari mai taken "Idan ku ne ko idan kai ne ko idan ke ce, ya zaki?" Muna buƙatar mu ji ra'ayoyinku akan wannan guntun labari domin mu samu mu karanta wa 'yan uwa ra'ayoyinku. Labarin da ya fara da cewa wata mata ce aka kai ta gaban alƙali da ana tuhumar ta da laifin ta kashe mijinta. Bayan an gama gabatar da shaidu da komai da komai, alƙali ya yanke mata hukuncin shekara 8 a gidan yari. Haka kuwa aka yi, aka kai ta gidan yari, ta sha wahala sosai, ta yi zamanta har ta cika wannan shekara 8 da aka yanke mata. Bayan ta dawo ne kuma sai ta haɗu da mijinta wanda aka yi zargin ta kashe shi, yana rayuwa da wata mata ta daban. Suna cikin rayuwarsu ta nishaɗi da soyayya da jin daɗi. Matan nan tana haɗa ido da shi ta tabbatar shi ne, ba ta yi wata wata ba ta harbe shi har lahira a take, a nan kuma ya mutu. Kun ji wata cakwakiya. To shi ne aka ce ku ƙaddara ke ce ko kai ne wannan alƙaliya ko alƙali da ya yanke mata hukunci tun farko. To wai yanzu da aka dawo maka da ita a matsayin dai ta kashe wancan mijin nata da ka yanke mata hukunci ko kika yanke mata hukunci na farko, wane hukunci za ki yanke mata da aka dawo miki da ita? Shi ne dai muke neman mafita, muna so kuma mu ji ra'ayinku. Idan ku ne, wane hukunci za ku yanke mata? Duka-duka dai ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake cewa sai mun ji ra'ayoyinku. Da fatan kun nishaɗantu da wannan shiri. Idan shirin nan ya ma daɗi, to kada ku manta ku danna mana like haɗe da yi mana comment domin gane goyon bayan ku akan wannan shiri namu. Bisalam, kwana lafiya.